Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin gagarumin rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci akan yin awon gaba da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Alhamdulillah dai, cikin hukuncin Ubangiji, 'yan bindigan da suka yi awon gaba da mahaifiyar Rarara, wato Hajiya Halima, sun dai sake ta. Mahaifiyar halin da ake ciki yanzu ta shaƙi iskar 'yanci, kuma kazalika ta dawo gida cikin ƙoshin lafiya, kamar yadda makusancin Rarara mai taimaka masa a harkar kafafen sada zumunta Rabiu Garba Gaya ya wallafa mana, tare kuma da sanar da manema labarai. A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin gagarumin cikakken rahoton akan batan nata da kuma yadda aka yi har 'yan bindigan suka sako ta kuma cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika masu mata mummunar fata da kuma masu mata kyakkyawar fata. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, don wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Alhamdulillahi, cikin hukuncin Ubangiji, Hajiya Halima Adamu Kahutu, wato mahaifiya ga shahararren mawakin ɗan siyasan nan na arewacin ƙasar ta Najeriya, wato Dauda Kahutu Rarara, ta shaƙi iskar 'yanci, mana dai 'yan bindiga sun sako ta. Ba kuma ta ba dai a ranar Alhamis ɗin da ya gabata, da misalin ƙarfe 1:30 na daren ranar Alhamis, 'yan bindigan dai suka yi awon gaba da Hajiya Halima Adamu Kahutu a ƙauyen Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja a ƙasar ta Najeriya, wanda kuma dubbannin al'umma dai suka shiga jimami da batan nata, yayin da kuma wasu da dama suka fake da murna da kuma nuna jin daɗi akan 'yan bindigan sun yi awon gaba da wato Hajiya Halima, mahaifiya ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. To dai cikin hukuncin Ubangiji a ranar Alhamis aka yi awon gaba da ita, kuma kazalika cikin hukuncin Ubangiji a ranar Alhamis ta samu nasarar shakar iskar 'yanci. Yanzu dai halin da ake ciki dai an garzaya da ta zuwa babban asibitin da ke jihar Katsina, ana duba cikakken lafiyar nata, kuma an tabbatar da cewa mahaifiyar ta dawo ne cikin koshin lafiya ba tare da wani abun ya taɓa lafiyar nata ba. Sai dai kuma har yanzu dai babu wani cikakken rahoto ga mawaƙin akan ko a'a kwato ta aka yi ta ƙarfin bindiga, ma'ana ko jami'an tsaro ne suka fafata suka samu nasarar kubuto da ita, ko kuma a'a kuɗi aka biya aka karɓo ta, kamar yadda dai a baya 'yan bindigan suka buƙaci da a basu naira kuɗi kimanin naira miliyan 900 kafin dan su sako ta. A baya dai 'yan bindigan da suka sace mahaifiyar shahararren mawaƙin nan Dauda Adamu, wanda aka fi sani da Rarara, sun faɗi kuɗin fansa da suke buƙatar a basu. 'Yan bindigan sun buƙaci da a biya su kuɗi kimanin naira miliyan 900 a matsayin kuɗin fansa kafin su sako Hajiya Halima Adamu, wacce suka sace a ƙauyen Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja. Sai dai wata majiya da ke kusa da iyalan a Kahutu, wacce ta nima a sa kai sunanta, ta bayyana haka ga gidan jaridar Daily Trust. Majiyar ta bayyana cewa tun da farko 'yan bindigan da suka sace mahaifiyar mawaƙin Rarara sun kira waya inda suka buƙaci a ba su kuɗi naira biliyan 1, wato kimanin kuɗi naira miliyan 1,000 kenan, a matsayin kuɗin fansa kafin su sako Hajiya Halima. Sun kira 'yan uwanta da wayar da suka amsa a hannun ɗaya daga cikin matan da ke gidan lokacin da suka zo ɗaukar Hajiyar. Sun buƙaci a ba su kuɗi 1 biliyan, amma bayan sun ɗan yi gajeruwar tattaunawa da wani daga cikin 'yan uwanta, shine dai har maharan 'yan bindigan suka rage kuɗin ya koma kimanin naira miliyan 900. Tun da farko sun so ne su yi cinikin da mahaifiyar tashi, wato mahaifiyar Rarara da kanshi, sai dai ya faɗa, sai dai kuma ɗan nata ya faɗa rashin lafiya tun bayan da aka ɗauke mahaifiyar tasa. Shine dai suka amince za su yi cinikin da wani daga cikin iyalan nata. Suka buƙaci da a basu kuɗi naira biliyan 1, daga bisani kuma suka buƙaci da a basu kuɗi naira kimanin naira miliyan 900 kafin su sako ta. Duk da dai ɗan nata, wato mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, ya tsunduma rashin lafiya tun a lokacin da ya ji labarin 'yan bindigan sun yi awon gaba da mahaifiyar tashi. Tun daga lokacin da mawaƙin ya faɗa gagarumin rashin lafiya, wanda ko iya amsa wayan mutane ma bai cika yi ba. Idan ka da shi za ga shiru-shiru, bai cika maganganu ba. Sun ba iyalanta tabbacin cewa Hajiya tana cikin ƙoshin lafiya, sannan za a sake ta da zarar an biya wa'innan kuɗin. Sai dai kuma 'yan bindigan dai sun sako ta, amma kuma har yanzu babu wani ingantaccen rahoto daga mawaƙin ko kuma daga makusantanta akan cewa shin wannan kuɗi naira miliyan 900 aka biya suka sako ta, ko kuma a'a kwato ta aka yi ta ƙarfin bindiga, ma'ana ta ƙarfin soji.
Amma dai abin da muke tabbatar da al'umma cewa shine halin da ake ciki dai, Hajiya Halima Adamu Kahutu ta shaƙi iskar 'yancinta, ma'ana dai yanzu ta dawo gida cikin ƙoshin lafiya, kuma kazalika ba tare da wani abin ya taɓa lafiyar nata ba. An samu dai nasarar kubuto da ita. Sai dai kuma har yanzu dai masu cece kuce suna ci gaba ne da cece kuce, masu faɗan maganganu da dama suna ci gaba da faɗan maganganu. Wasu dai sun gagarumin matuƙar jin daɗi da kuma nuna farin cikin su da 'yan bindigan suka sako ta, ma'ana da Hajiya Halima ta samu nasarar shaƙar iskar 'yanci. Sai dai kuma har yanzu fa akwai waɗansu da suke ƙara nuna rashin jin daɗin su akan cewa su ai ba haka suka so ba, ba su so dai da a sako ta ba. Kuma dai menene dai halin da ake ciki dai, Hajiya Halima ta riga ta dawo gida kuma ta shaƙi iskar 'yanci. Sannan ɗan nasa, wato mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wasu dai sun ta maganganu akan cewa ta ya za a ce cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yana zama a Abuja da kuma birnin jihar Kano Dabo, amma kuma ya bar mahaifiyarsa a cikin ƙauye, ƙauyen ma na Kahutu wanda ke ƙarƙashin wani local government, kunna shi kuma local government yake ƙarƙashin wani jiha. Sai dai kuma makusantan mawaƙi Rarara sun bayyana akan cewa Rararan babu yadda bai yi ba domin mahaifiyar tashi ta dawo ta koma zama a Abuja ko kuma ta koma zama a jihar Kano, amma ta ce cewa ita a lambaran ba za ta iya barin ƙauyen Kahutu ba domin akwai 'yan uwa da kuma abokan arziki. Sannan kuma bugu da ƙari akwai marayu da dama da suke buƙatar a dinga tallafa musu. Idan ta bar wannan ƙauyen, waye zai dinga kula da wannan marayu? Kuma kazalika waye zai dinga kula da wannan mabukata? Kuma ta san cewa tabbas idan ta bar wannan ƙauyen, ɗan nata ma ba fa lallai ba ne daga zuwa akai akai kamar yadda yake zuwa, dole zuwa nashi zai koma jifa jifa. Hakan ne dai mahaifiyar, wato Hajiya Halima, ta bayyana kan cewa ita fa kwata-kwata ba za ta iya barin ƙauyen Kahutu ba saboda irin taimako da ɗanta yake yi wa al'ummar garin. Amma kuma matuƙar idan ta bar garin, to fa tabbas ta san cewa taimakon da ɗan nata yake a wannan garin, dole fa abubuwan nashi za su ja baya. Wanda wannan dalilin ne da ya sa mawaƙin ya haƙura ya ƙyale mahaifiyar tashi a cikin wannan ƙauye na Kahutu. Duk da dai wasu gani suke kamar mawaƙin bai kyauta ba, ta ya za a ce yana saya wa mutane gida kuma yana rabon motoci, amma kuma zai bar mahaifiyar tashi a cikin ƙauye? Da kun dai ji dalilin da ya sa Hajiya Halima Adamu take zama kenan a cikin ƙauyen Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja. Ba wai ɗan nata ba ne ya ƙyale ta a wannan ƙauye, ita ce dai ta buƙaci hakan akan dole dole sai ɗan nata ya rabu da ita, ya ƙyale ta da ta ci gaba da rayuwarta a cikin wannan ƙauye, saboda kawai ba ta so ta ga ɗan nata ya daina taimakawa al'ummar ƙauyen, kuma kazalika ba ta so ta ga ɗan nata ya rage zuwa wannan ƙauyen na Kahutu. Tabbas dai a halin da ake ciki, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yana ƙara miƙa saƙon godiya ga ɗaukacin al'umma da suka taya shi da addu'ar da Allah ya kuɓutar da mahaifiyar tashi. Yana miƙa saƙon godiya ga ɗaukacin al'umma da suka taya shi da addu'ar Allah ya kuɓutar da Hajiya Halima, wato mahaifiya ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, kuma cikin Ubangiji ta shaƙi iskar 'yanci. Alhamdulillahi, masha Allah.